Fasalu wan nifas, shi kuma jinin nifasi. Me jinin nifasi? Shine jinin biki, jinin haihuwa. Ga mai jinin haihuwa, akwai wani hadisi na Ibn Majah ne, akwai wata mata sunanta Zatu Jifaf. In ta haihu kamar mage ba jini, kuma ba ta haila kuma tana haihuwa. Eh, akwai irin ba ta haila kuma tana haihuwa. Haka Allah ya yi ta. Sai yasa muka ce ishu ɗin haila gaba ɗaya yana komawa wani lokacin ba kan urfin al'umma. Kawai a duba ya mutane suke. Idan mata suna kawo maka cases na me? Na haila. Wala za ka mamaki in mace 10 ta kama cases haila, case ɗin haila, za ka iya samun case ɗin haila ya kai guda 7 daban-daban da ka taɓa ji. Shi yasa lokacin kawai za ka yi amfani mai da fikira ne da yanayinta da sauransu. Manzala Salama a zamaninsa suwa suka kawo masa cases. In ka ɗauko ɓangaren su gidajen Bintu Jahashin, wanda su ne suka kawo masa wa'annan ne issues ɗin na abin da ya danganci istihada da sauransu. To amma idan kana cikin al'umma za ka zo ka tara abubuwan daban-daban ne. To wan nifas, shi jinin nifasi, aksaruhu 40 yawman, mafi yawan sa kwana 40. Idan mace ta haihu za ta yi jini mafi yawa kwana 40. Idan ta wuce kwana 40 istihada. Amma wasu malaman kamar Malikiya suna kai ta har kwana nawa? 60. Wasu masa, eh? To wasu suna wuce har kwana nawa? 60. Suna ce suna kai ta har kwana 60. Ta haka duk abin da ya faru bayan kwana 60 ya zama jinin me? Istihada. Sai ta fara ƙida jinin istihada wanda har lokacin hailata ma zai shigo cikin wannan tsarin. Ina fata an fahimta. To malam ke cewa shi kuma alam mafiya yawa jini na istihada ya ce 40 yawman, kwana 40 ne. Amma wala hadda li aqallihi, babu iyaka ga mafi kankantar haila nifasi. Wata yau za ta haihu yau jinin zai ɗauke. She's ever ready. An gane? Wata za ta haihu yau, next month za ta fara haila. Kuma she is ready, za ta ƙara ɗauka ciki. Wa huwa kal haidi, shi a hukuncinsa kamar me? Haila. Ya isa ko? To, malam ya ce ya isa. Ka gani da na ce ma bana ni ban ce ya isa ba.
Malam, a yanayin ka ne.
Ok, to sai mun kai. To na gode.